Jama'a masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, muna muku barka da warhaka da barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Muna tare da ɗaya daga cikin shehunan malamanmu wanda suke yi muna karatu a kowane lokaci, gwargwadon buƙata, gwargwadon kuma yadda hali ya ba mu dama. Wani lokacin akwai buƙatan yin karatun, amma kuma sai ka ga hali bai ba da dama ba, ma'ana wani uzuri ko wasu abubuwa dai da ba za a rasa ba. A kai tsaye insha Allah, kamar yadda kuka gani tun farko, ba mu fara da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba ba, duba da mun zo a makare, da zo muna ta fama dai, amma dai yanzu alhamdulillahi mun shayo kan matsalan insha Allah. Don haka yau maudu'in da shi shehin malami Abu Muhammad Albayisi zai yi mana karatu a kai shine aƙidan mu akan salatin annabi da kuma iyalansa da sahabbansa. Wannan shine maudu'in da shi shehin malamin zai yi mana karatu a kai insha Allah. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi, kuma ina fata mu buɗe kunnuwan mu buɗewa na basira, mu saurara abin da shi malam zai yi mana ba'asi akai ko zai yi mana karatu akai insha Allah. Mu kuma kiyaye abin da za mu iya tambaya ko tsokaci idan lokacin buɗe layin waya ya yi. A kai tsaye Shek, ina yi maka sannu da zuwa da kuma wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddal insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, ina yi mana fata alkhairi ga baki ɗaya. Malam Abu Jafar, Isha FM gidan hujja, ina yi wato muku fata alkhairi ga baki ɗaya. Wannan ƙoƙari da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin mizanin kyawawan ayyuka. Kamar yadda aka ji cewa insha Allahu maudu'in da za mu tattauna a kai shine wato aƙidar mu a Ahlus sunna wal jama'a dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa. Saboda sau da dama za ka samu shehunai suna yi wa muridai ƙarya, za ka ga mutum ne ya kima rawani, amma wato ya zauna yana ta sharara ƙarya saboda wani gilli da ke cikin zuciyansa dangane da waɗansu mutane, sai ya zamto cewa ya gagara gane, ya gagara amfani da faɗin Ubangiji, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan haka sai a yi ta cewa Ahlus sunna maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba sa daraja Annabi, wato da dai sauran ƙarairayi, wanda yau duniya ta shaida cewa Ahlus sunna su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaskiya. Kuma abun da ke cikin littattafan Ahlus sunna na aƙidu dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama abin a ba su yi guluwi ba, ba su yi kuma wato taksiri ba ko tafriɗi, wato ba su wuce gona da iri ba, kuma ba su kasa ba, ba su yi riƙon sakainar kashi ba dangane da wato abin da ya shafi daraja da kima na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan karanta mana daga cikin littafin Aqidatu Tauhid na Sheikh Saleh bin Fauzan, wato wanda ya yi babi ya ce babul khamis fi bayani ma yajibu i'tiqadi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baiti wa sahabati. Ya ce babi ne da zai bayanin abun da yake na wajibi ne a ƙudurce na aƙida dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabban, wato da sahabbansa. Wato ‘yan uwa, wannan afwan da Allah, wannan bayanai da malam Ya jero a cikin wannan littafi, zai ƙaryata zantuttuka da ƙarairayi da su waɗannan maƙiya Allah da manzonsa, maƙiya Ahlus sunna, masu bautan shehunnai, muridai, masu taqlidul a'ama, ko kace ma wato jahilai waɗanda suke yin addini bisa son zuciya da kaɗe-kaɗe da raye-raye suke faɗa cewa duk abubuwan da suke faɗa ƙarya ne. Saboda lokaci ya tafi, gaskiya ba zan yi dogon wato sharhi ba, amma ga abun da malam yake cewa. Kowa ya san dai Sheikhul Fauzan wato ɗaya daga cikin a'imma ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, ko kuma Wahabi kamar yadda maƙiya suke ambatawa. Yace al-faslul awwal fi wujubi mahabbati rasuli wa ta'zimihi. Yace ba fasali na farko a cikin bayanin wajibcin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗanda ake jifa da san da cewa maƙiyan Annabi ne, to ga littafin su nan ana bayani akan wajibcin son Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a shafi na 149 yake cewa fi wujubi mahabbati rasuli wa ta'zimi, wajibcin son Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi. Kai har yanzu baka gane ba, har yanzu baka gane yaudaranka ake da cewa Ahlus sunna ba sa son Annabi, maƙiyan Annabi ba. Wan nahyi anil guluwi wal itra'i fi madhihi, da kuma bayani kan hani wajen wuce gona da iri da kuma kai shi matsayin da ba nashi ba yayin yabansa, wa bayani manzilatihi sallallahu alaihi wasallama. Bayan an hana ka waɗannan, kuma za a yi maka bayanin matsayi da daraja na shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya yi bayani da kansa, kamar yadda Alƙur'ani ya yi bayani. Malam ya ce wujubu mahabbatihi wa ta'zimi sallallahu alaihi wasallama yajibu ala al-abdi awwalan, wajibi ne akan bawa da farko mahabbatullahi azza wa jal, ya so Allah mai girma da buwaya. Bayan ya gama kawo wannan ya ce wa hiya min azami anwa'il ibadat, wannan ita ce daga cikin mafiya girman ibadu. A ƙasa sai ya ce summa ba'da mahabbatillahi ta'ala, sa'annan bayan san Allah tajibu mahabbatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne san manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa alladhi da'a ila Allah, domin shine ya kira zuwa ga Allah, wa arrafa bihi, yayi bayanin Ubangiji, wa ballagha shari'ata, kuma ya isar da saƙon shari'an Allah, wa bayyana ahkama, ya bayyana hukunce-hukunce wato na Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa ma hasala lil mu'minina min khairin fid dunya wal akhirah, duk wani abu da ya zo ga muminai na alkhairi a duniya da lahira, fa ala yadi hada rasul, ya zo ne ta hannun wannan manzo. Wala yadkhulu ahadun aljanna illa bi ta'ati wa ittiba'i sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda zai shiga aljanna sai da da'a wa manzo sallama da bin sa. Bambancin mu kenan da yan bidiya waɗanda suke ganin cewa ta hanyar son wani shehi, ko in baka son wani shehi, ko in baka yi wani da'a wani shehi ba, ba za ka shiga aljanna ba. Mu dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wadace mu. Malam ya ce ya kawo hadisi, ya ci gaba da cewa wato wa fil hadisi salatun man kunna fihi wajada halawatal imani an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbu illa lillah, har zuwa ƙarshen hadisin cewa Annabi sallama ya ce duk wanda ya samu abu uku ya samu ɗanɗanon imani, daga ciki ya zamto ya fi son Allah da manzonsa akan duk wani abu, duk wani mutum, kowane halitta, ya zamto yana bayan wato son Allah da manzonsa. Sa'annan malai ci gaba da cewa fa mahabbatu rasul tabi'atun li mahabbatillahi ta'ala, son Allah yana biyo bayan son Allah, son manzo Allah yana biyo bayan son Allah ne, lazimatul laha, lazimi ne, wajibi ne, na ɗamfare da ita, wa taliha fil martaba, kuma tana biyo bayan son Allah ne a martaba. Son Allah ne yake sama, sannan sai son manzo sallama wato yake wato biyowa.
Malam ya ci gaba da bayani, yake cewa ya kawo hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan dole sai an gabatar da sansa akan san duk wani taliki. Sai yake cewa fa fi hadha, da wannan ne an da ku gane anna mahabbatar rasuli, san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibatun, wajibi ne, wa muqaddamatun ala mahabbati kulli shay siwa mahabbatillah, kuma abin gabatarwa ne akan san duk wani halitta ko menene idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ce fa innaha tabi'atun laha lazimatun laha lianna mahabbatun fillahi wa li'ajli. Wannan domin ita san Allah wato wajibi ne, kuma tana ɗamfare da ita, kuma tana biyo bayan, wato tana gaba da son Annabi sallallahu alaihi. Malam ya sako ya ci gaba da cewa, yake cewa wa mahabbatu sallallahu alaihi wasallam, sansa Annabi sallallahu alaihi wasallama taqtadi ta'zima, ita take hukuntar da girmama shi. Duk wanda bai girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai cewa ko Annabi ya hana su maulidi sai sun yi, wallahi wannan bai san Annabi. Mai cewa yana da abin da ya fi na Annabi, wannan bai san Annabi. Wa tawqira wa wattiba'a, da girmama shi, da kambama shi, da girmama shi matsayinsa, da bin wato shari'arsa. Sai malam ya ce wa taqdima qawlihi ala qawli kulli ahadin min al-khalqi. Allahu akbar Ahlus sunna, Allahu akbar Ahlus sunna, alhamdulillah. Wa taqdima qawlihi, da gabatar da zancensa, ala qawli kulli ahadin min al-khalqi, akan zancen kowane ne ka'inun man kana daga cikin halittu. Wa ta'zimi sunnati, da girmama sunnansa. Ga gurin nan zan sa ɗan yatsa ku gani, ku gani, ga gurin nan ku gani dan Allah, dan Allah ku gani, ku gani da Allah. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Cewa me? Wa taqdima qawlihi, wa taqdima qawlihi, gashi nan da Allah ku kalla. Ahlus sunna, ku gode wa Allah. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Wa taqdima qawlihi ala qawli kulli ahadin min al-khalqi, da gabatar da zance Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zancen kowa daga cikin halittu, ko Inyasi ne, ko Ahmad Tijjani ne, ko Shehu Usman Dan Fodiyo ne, ko wato Abdulkadir Jailani ne, ko wane ne, ko wane ne, ba ma gabatar da zancen sa akan zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zaka ga wani wanda zuciyarsa ta narke wajen bin shehunai, ƙwaƙwalwarsa ta ruɓe, tsutsotsi ne suke kai kawo a ciki, yana cewa ga wani zance wanda ba daga bakin Annabi sallama ya fito ba, ya amma ya fi na annabin daraja. Na'udhu billahi min zalika, na'udhu billahi min zalika. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allama Ibn al-Qayyim yake cewa kullu muhabbatin wa ta'zimin lil bashar, duk wata ƙauna da girmamawa ga wani ɗan adam, fa inna ma tajuzu tab'an li mahabbatillahi wa ta'zimi, ta halatta ne bayan son Allah da girmama Allah, ka mahabbati rasulihi, ka mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zimi, kamar son Annabi sallama da girmama shi. Fa inna min tamami mahabbati mursilihi wa ta'zimihi, wato yana daga cikin cikar son Allah son manzanninsa da girmama su. Fa inna ummatahu yuhibbunahu li mahabbatillahi la, lalle za ga al'umman manzon suna son shi ne, al'umman manzo sallama suna son shi ne saboda son Allah gare shi, wa yu'azzimunahu wa yujillunahu ijlalillahi la, saboda Allah ya girmama shi dan haka suke girmama shi. Fa hiya mahabbatun lillahi min mujibati mahabbatillahi, wannan so ne dan Allah saboda abin da Allah ya wajabtar na ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka malam ya ci gaba da kawo zantuttuka wanda wallahi ko a iyanan muka tsaya, ko a iyanan muka yi fatiya muka tashi, wallahi kai ɗan bid'a, kai gama gari wanda baka iya karatu ba, ka san cewa ƙarya waɗannan malamai da suke gingima rawani suke maka cewa wai ahli sunna ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya suke maka, a cikin shehunanka ne suke fito da abin da suke ganin yafi na annabin, kuma sai suna menene, Suna wato jifan wasu da wannan abu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Sai abu na biyu, annahyu anil guluwi wal itra'i fi madhihi, hani wajen wuce gona da iri da kai shi matsayin da ba nashi ba yayin yabonsa. Wato malam ya ce al-gulu tajawuzul hadd, wuce gona, wuce iyaka. Yuqalu ghala guluwan idza tajawaza al-hadda fil qadr. Qala ta'ala la taglu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri addinin ku, ay la tajawazu al-hadda, kada ku wuce iyaka. Wal itra'u majawazatul hadd fil madhi, wato al-itra yana nufin wuce gora da iri wajen yabo, wal kadhibi fihi, ay ta ƙarya wajen yabon mutum, wannan shine itra'i. Kamar yadda waɗannan yan bid'a suke yi, zaka ji ya kashiful gummati, ya mai yaye damuwa, inna lillahi, haka suke waƙe-waƙen su, wai annabi mai yaye damuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu daga wannan wato a wuce gona da iri. Malam ya ce wal muradu bil guluwi fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi da wuce gona da iri haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, majawazatul hadd fi qadri, wuce gona da iri a wato matsayinsa, bi an yurfa'a fawqa martabati al-ubudiyyati wa risala, a ɗaga shi a wuce matsayin bawa da kuma manzanci da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi. Wa yuj'ala lahu shay min khasa'is al-ilahiyya, a sanya wa annabi sallama wasu abubuwan da Allah ne kaɗai ya keɓanta da su, wato wasu abubuwa na halitta, na halittawa. Bi an yud'a wa yustaghath, kamar a dinga kiran shi an shiga damuwa, wa yustaghatha bihi min dunillah, a dinga neman taimakon sa koma bayan Allah, wa yuhlifa bai, kuma a dinga rantsuwa da shi. Zai wuya a ce kwana ɗaya biyu ban haɗu da waɗanda zaka ji suna rantsuwa da annabi ba, suna cewa ya sun rantse da annabi. A'udhu billahi min ad-dalala. Malam ya ce wal muradu bil itra'i fi haqqi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi kada ka wuce gona da iri wajen yaba annabi sallama, an yi zada fi madhi, ya ce faqad naha sallallahu alaihi wasallam an zalika, ba fa mu mukana ba, annabin ne hana. Bi kauli da faɗin sa, la tutruni, kada ku wuce gona da iri wajen kamba mani, kama atratin nasara ibn maryam, kamar yanda kiristoci suka kambama Isa dan Maryam. Kiristoci suna cewa Isa dan Maryam Allah ne, zai yaye musu damuwa, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Yau addinin mu ya zamto tamkar irin wannan addini na kiristoci. Sadaqa rasulullah. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallama sahibul jawami'il kalim ne, kuma lalle annabi sallama ya tabbata annabi ne, domin ya san za a yi haka ko kuma an yi masa waye da za a yi haka, shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya hana wannan aiki, domin wannan aiki halakarwa ne. Yau sai ka gagara bambance tsakanin abin da kiristoci suke yi wa annabi Isa da abin da wasu 'yan bid'a halakakku suke yi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna tsammanin girmama shi ne, suna tsammanin kambama shi ne, suna tsammanin yabo ne gare shi, alhalin ya annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya barranta da su. Wasu jahilai sai su ce yanzu za a kama mu da mun yabi annabi, sai mu ce musu ya kai jahili da ƙiƙi, yanzu za a sa mutum a wuta saboda ya yi ibada ya yi shirka. Idan har ibada wa Allah, Ubangiji zai ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ibada ma tana ɓaci in an yi shirka, ina ga kuma abin da ba a wajabta maka ba, ina kuma ga abin da an riga da dama an yi maka nuni, an ce maka ka tsaya iya haddi. Innama ana abdun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni bawa ne, bawan Allah, faqulu Abdullahi wa rasuli, ku ce bawan Allah kuma manzon sa. Wannan shine dalilin da yasa Ahlus sunna suke cewa kada a wuce gona da iri wajen haƙƙin annabi sallama. Ai la tamdahuni bil batil, kada ku yabe ni da abin da yake na wato ba daidai ba. Wala tajawazu al hadd fi madhi, kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kama galatin nasara fi Isa, kamar yadda wato kiristoci suka wuce gona da iri akan annabi Isa, fadda'u fi uluhiyya, suka danganta masa wato allantaka. Wa wasifuni bima wasafani bihi rabbi, ku siffanta ni jana salama kenan da siffan da Allah subhanahu wataala ya siffanta ni, fa qulu Abdullahi wa rasuli. Hakanan Zaka ga malam ya kawo athar da yawa da hadisai. Walamma qala lahu ba'd ashabi anta sayyiduna, fa qala asayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Yayin da wasu suka zo suka ce kai shine shugaban mu, sai annabi ya ce shugaba ai shine Allah. Haka nan da suka ce afdaluna wa azamuna qawlan, ya ce qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum wala yastajriyannakum shaytan, kada shaytan ya je ya zamar da kafanku. Haka nan a wani guri, kamar yadda Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da suke ce masa ya Rasulullah, ya khairana wa ibn khairina wa sayyidana wa ibn sayyidina, fa qala ya ayyuhan nasu qulu bi qawlikum, ku faɗi zancen ku, wala yastahwiyannakum shaytan, amma kada ku bari shaytan ya ja kafanku ya halaka ku. Ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, ni ne annabi Muhammad bawan Allah ko manzon sa, ma habbu an tarfa'uni, ni bana son ku ɗaga ni fauqa manzilati, fiye da matsayina allati anzalani Allahu azza wa jal, wanda Allah ya mabuwayi ya ajiye ni. Ai Allah ne ya ajiye annabin sallallahu alaihi wasallam a kan matsayin. To kai waye me naka? Kafi Allah ne son annabin, kafi shi sanin matsayin sa ne da bai sa yayi amfani da waɗannan alfazu, da bai sa ya ɗaga shi ya kai shi matsayin abokinsa ko abokin taya shi aiki ba. Sai kai ɗan kankan ba mai son shiga wuta ala tilas zaka zo ka dinga irin wannan abubuwa ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Shi yasa wato a Ibn Qayyim yake faɗa cikin nuniyarsa yake cewa a wato lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li 'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairi, Allah yana da haƙƙinsa wanda ba a ba wa waninsa, wa li 'abdihi haqqun huma haqqani, haka bawansa shi ma yana da haƙƙinsa, hakkoki ne guda biyu. Yace la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan, kada ku sanya haƙƙin nan guda biyu ya zama guda ɗaya mana, min gairi tamizin wala furqani, ba tare da kun bambance ba, ba tare da wato kun yi bayani ba. Wannan shine dangane da abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga yau duk wanda ya zo, idan har gaskiya kake so cewa wai waɗannan maƙiya annabi kaza kaza, su ce a'a, mun ji karatu a littafi mai suna wato Aqidatut Tauhid na wato Sheikh Salih Al-Fawzan cewa gashi suna son annabi sallallahu alaihi suna girmama shi, abinda dai basu yarda da shi ba, abinda annabi ya hana, ya ce kada a ɗaga matsayinsa da darajarsa fiye da inda Allah subhanahu wata'ala wato ya ajiye shi. Idan muka ci gaba za mu je kan wata nutuka da mu ɗan tsallake zuwa ga fasali na uku, duk da fasali na biyu wajibcin yi masa biyayya ne. Fasali na uku yace fi mashru'iyyati salati wassalami ala rasul sallallahu alaihi wasallam, shar'anta yi masa salati da sallama. Malam yace min haqqihi alladhi shar'a Allahu la ala ummati an yusallu wa yusallimu alayhi. Yana daga haƙƙin Annabi sallama wanda Allah ya shar'anta ga al'ummansa su yi masa salati, su yi masa sallama. Faqad qala Allah ta'ala inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'iku suna salati ga annabi, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi salati gare shi, ku yi sallama gare shi. Wato وقد ورد أن معنى صلاة الله تعالى, حقيقة أن بيان معنى صلاة الله ثناء عليه عند الملائكة, يبن النبي أقول ملائكة, وصلاة الملائكة صلاة الملائكة كو الدعاء شيني الدعاء, وصلاة الآدميين صلاة كون أن أدم الاستغفار نيما مسا وتو غافرة, ko kuma shi ma dai duka nau'i na addu'a. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa wato wa ma'ana wa sallimu tasliman ay hayyuhu bi tahiyatil islam, wato ku gaishe shi da gaisuwar musulunci. Fa iza salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam falyajma' baina salati wat taslim, in za ka yi salati wa annabi ka hada tsakanin sallama da yin salatin, fala yaktasir ala ahadi ma, kada a tsaya akan guda ɗaya, fala yaqulu sallallahu alaihi faqat wala yaqulu alaihi salam faqat, lianna Allah ta'ala amara bihi ma jami'a, saboda Allah ya hada su duka biyu. Wa tashra'u salatu alaihi sallallahu alaihi wasallam fi mawatin yata'akkadu talabuha fiha imma wujuban wa imma istihbaban mu'akkadan. Sannan dangane da salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam an shar'anta su a wasu waɗansu gurabe masu yawa wanda an ƙarfafa, an jaddada, an jijjina Akan cewa lalle a dinga yin wannan salatin a waɗannan guraren. Wani gurin a ce wajibi ne ma sai an yi, wani gurin kuma a ce ana so ne a yi, wato lalle lalle a yi. Wa zakara Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ambata rahimahullahu fi kitabi, a cikin littafin sa Jala'ul Afham ko Jila'ul Afham, cewa a 41 mawqinan, akwai wajen wuri 41 da wato ya wajaba ko kuma ake so a yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne wai zaka ce maƙiya Annabi, waɗanda ba sa salati wa Annabi. Bada bi qauli, ya fara da faɗin sa al-mawtin al-awwal, guri na farko, wa huwa ahammuhuma, shine wanda mafi muhimmancin su, wato fi salati fi akhir tashahhud, shine yayin sallah a tayya ta ƙarshe. Wa qad ajma al-muslimuna ala mashru'iyyati, ko musulmai duka, wato malamai sun yi ijma'i akan sharaɗin yin wannan. Wa ikhtalafu salatin a ƙarshen tayya ta ƙarshe kenan. Thumma zakara min al-mawatin, sa'annan ya ambata daga waɗansu wuraren, akhirul qunut, yayin da wato aka kai ƙarshen alqunuti, wa fil khutabi, yayin da aka gama khutba, ka khutbatil juma'a, kaman khutbar juma'a, wal idaini, da khutban idi karama da babba, wal istisqa, da sallar roƙon ruwa, wa ba'da ijabatil mu'adhdhin, da kuma bayan amsa wato wa mai kiran sallah, wa inda du'a, da bayan addu'a, wa inda dukhul masjid wal khuruj min, yayin shiga masallaci da fita, wa inda zikri sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka ambace shi. Dukkanin wannan Malam Ibn Qayyim ya ambata cewa wato a ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma dhakara rahimahullahu thamaratil hasila, sannan sai shi Malam Ibn Qayyim ya ambaci moro-moro da ake samu mina salati ala Nabi sallama, yayin da aka yi salati wa Annabi sallama. Wa zakara fiha 40 fa'ida, sai dai ambaci akwai moro-moro guda 40 wanda ake samu yayin salati Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai falala guda 40 da ake samu yayin da aka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki wato imtisalu amrullahi subhanahu bidhalika, saboda mutum yayi riko da umarnin Ubangiji, husulu ashri salawati min Allah ala al-musalli marra, Allah zai salati 10 ga wanda yi wa Annabi sallama salati guda ɗaya. Raja'u ijabati du'a idza qaddamaha amama, kuma ana fatan za a amshi wannan addu'a din. Sa'annan anna sababun li shafa'ati sallallahu alaihi wasallam idza qaranaha bi su'ali alwasilati lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai yiwuwan wato Annabi sallama ya ceci mutum idan mutum yana haɗawa da addu'ar nema masa wato wasila. Anna sababun li ghufrani dhunub, salata Annabi tana jawo gafaran zunubai. Anna sababun li raddin nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-musalli wal musallimi alaihi, wato wannan tana jawo wato mutum ya samu amsawa daga Annabi sallama inda aka masa salati ko sallama. Wa salawatullahi wa salamu ala hadha an-nabi karim, tsira da aminci ga wannan annabi mai karamci. Wannan fa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Ahlus Sunna, waɗanda wasu suke kumfan bakin su ne masoyansa. Kullum falalan shehunai, kullum abin da shehunai ya zo ya fi na Annabi. Duba ruwansu da ire-iren waɗannan abubuwan, sai jefin Ahlus Sunna da munanan maganganu da ƙarya, wanda wallahi tallahi idan Ahlus Sunna ba su yafe wa shehunanku ba, sai Allah ya yi musu hisabi. Jifansu da maƙiya Annabi, babu zaluncin da ya kai irin wannan, ka jefi mutum wanda yake tsayuwa akan umarnin wani mutum, yake girmama shi, yake tsayi, yake aikata abin da ya umarni, yake hannuwa da abin da ya yi hani, ka ce masa wai maƙin wannan mutumin ne. Na'udhu billahi min ad-dalala wal khizlan wa min al-hawa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga ɓacewa da ƙasƙantawa da kuma wato son zuciya, domin wannan ƙasƙantar da kai ne, ƙasƙanci ne da taɓewa wallahi a tun a duniya. Wani ya kema rawani ya zo ya ce wai Ahlus Sunna maƙiyan Annabi ne, wallahi shi karan kansa ya gama samun matsala, ya zamto ƙasƙantacce, tataccen maƙaryaci ne, har mabiyan ma sun sani, wallahi sun sani. Sai dai kara kawai dama a tsarika a ire-iren waɗannan tafiya ɗin kawai a dinga bi ne a makance. Man qala li shaykhi lima lan yuflih, lan yuflih abada.
Wanda ya ce wa malaminsa dan me, ya nemi bayani ma, ba zai taɓa yin rabauta ba har abada. Wannan kenan dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi salati gare shi. Na so na yi bayani akan abin da ya shafi Ahlul da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, aqidan mu. Wataƙila a halka ta gaba za mu tattauna wannan ƙadiyya ɗin. Amma duka littattafan Ahlus Sunna idan ka duba zaka ga aqidan mu dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko nan aqidatu tahawiyya ka ɗauka, ko wannan aqidatu tauhid ɗin, ko ga sharhu lum'atul i'tiqad na wato Muhammad bin Salih al-Uthaymin, zaka ga cewa duka aqidun mu dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama aqidu ne waɗanda abun ayaba ne, tsayuwa inda wato Annabi sallama ya tsayar da mu da kuma ƙin zuwa inda Annabi sallama ya hana mu zuwa. Wannan shine abin da wato aqida ta Ahlus Sunna take kai. Yanzu kaga kamar sharhu lum'atul i'tiqad ɗin nan na sharhu lum'atul i'tiqad wato na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, shafi na 83 za ga ya kawo khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan yana bayani akan falalolin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da hakan za a zo wani wanda bakinsa mai warin rashin gaskiya zai buɗe ta ƙarerayi, ta ƙoƙarin sai ya bishe, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, wai sai sun bishe hasken Ahlus Sunna. Wallahi Ahlus Sunna ba za su iya wato bishe hasken ku ba. Ahlus Sunna, ku gode wa Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum. Malam Abu Jafar, dama na ce maka mu fara 9 mu tsaya 10. To gashi dai mun ɗan gota ɗin saboda ba fara da wuri ba sakamakon uzuri da ake ciki na yau da kullum.
To, a Sheikh, muna godiya da ba mu lokacinka da kai mai tsada, ka kawo muna gudunmawa. Sheikh, gabanin mu je ko mai kira na gaba ko mai tambaya na farko, kamar yadda karatu ya gabata. Wato Sheikh, wani ya ce kuma ai kuna jifan su da kalmar cewa 'yan bidi'a. To kaga kenan duk wanda aka ce wa ɗan bidi'a kenan zaka samu akwai wasu abubuwa wanda manzon Allah ya yi nan. Kaga ku kuma sai suka jefe ku da cewa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani ya ce ai an yi one one, amma kuma ku kun fi korafi akan cewa kun fi complain akan cewa ana ce muku makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, Malam Abu Jafar, shi mutum da yake wato intima'i zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ɗazu na ambata cewa za ka same shi adali. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko da kana da saɓani mutum kai masa adalci. Mun kira su da 'yan bid'a ne saboda su ma sun yadda su 'yan bid'a ne, suna yin wasu bidi'o'i, sun ce bidi'o'i ne amma masu kyau. Don haka mu su da sunayensu ne, kuma muna da hujja daga wato sunna ta Annabi sallallahu alaihi cewa duk wanda yake kirkiro wani abu addini sunan shi dan bid'a. To kaga wannan muna da hujja na dalilin yin haka. To abin mamakin shine su har kullun ƙarairayi suke ƙirƙira domin wai ganin cewa su shafa wa Ahlus Sunna kashin kaji. Ba zalunci mai girma kaman ka ce wa mutum maƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ka ce masa maƙin Annabi sallama, ka kore shi daga cikin addinin kenan. Ka kore shi daga cikin addinin kenan, ka rushe masa imaninsa. Wallahi duk wanda bai san Annabi sallama ba mumi ba, ba magana mumini ba, ba musulmi ba ne. Duk wanda bai san Annabi sallama ba musulmi ba ne. To ka gani wannan indirect suna kafurta mu ne saboda kawai mun ce musu ku sake wannan abun da kuke riko da shi din, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai umarni da a yi shi ba, babu a Alƙur'ani, babu a sunna. Ku yi ƙoƙari ku tsaya akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ana maganan bid'a hasana ne, to mu fara gamawa da sunnoni hasana mana. Sunnoni nawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Ba za su addu ba, la tu'addu wa la tuhsa. Dan me ba za mu yi ƙoƙari ya zamto cewa mun mayar da hankali a kansu ba, har muna ganin cewa yanzu mun kai matsayin da mun gama dukkanin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai yanzu ya kamata mu fito da wata ibadan ne, wanda kuma mun sani al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ubangiji ya ce ya cika addini, Ubangiji ya ce dukkanin ni'imomi yayi, amma wasu suna cewa a'a ba a cika addini ba, ni'imomin nan dai ba a yi su ba, don haka za mu taho da wani abu kuma za mu faɗi yana da falala. Za su zo su sharaɗa, suna shar'anta wato abinda wato Ubangiji bai shar'anta ba. Don haka ai mun ma musu adalci da muka ce yan biɗa. Sai dai biɗa, akwai biɗa mukaffara, akwai biɗa wacce makruha ce, akwai mukaffara, akwai wacce biɗa ce ta kafirci ma lallai, akwai wacce biɗa ce wacce kuma ta abirki. Don haka yawancin wanda ake magana da su ɗin ma ba biɗa na kafirci ba ne, sai dai abin da yanzu ya bayyana, sai dai yanzu abin da ya bayyana waɗannan aƙidun komai Allah da sauransu, waɗannan ƙada'an in biɗa ne, biɗa na kafirci. Wannan shine a taƙaice dangane da bayanin da kai Malam Abu Jafar.
Na'am, da ke ba mu samu mai kira na farko ba ko mai tambaya na farko. Kamar a cikin bayananka kana maganan cewa kar a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da bai kai ba, ma'ana wuce gona da iri ko wuce makaɗi da rawa in ji Hausawa. Mun ji daga bakin su wanda kuke ganin cewa su 'yan bidi'a ne, su kuma hujjan da suke gaya mana akan wannan gabar, yadda su ma muka ji daga ɓangaren su suna cewa in dai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ai duk abin da ka faɗa babu wuce gona da iri.
To, Malam Abu Jafar, kamar yadda na kawo ɗazu ruwaya ta Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i, Ahmad bin Shu'aib kenan, cewa wasu sun faɗi wasu kalmomi ga Annabi sallama yana raye a gabansa. Waɗanda suka yi zancen nan sun fi ku sanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fi ku son sa. Wallahi, wallahi yau a bayan ƙasa ba wani da zaka gwada ka ce ya kai sahabi son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun faɗi wasu kalmomi, Annabi sallama ya taka musu burki, ya ce kada su faɗa haka, ya ce shi bawan Allah ne. Har ya zamto cewa muka kawo hadisin da Annabi sallama yake cewa la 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 tutruni, kada ku kambama ni wajen yabo, kama atratin nasara Masih ibn Maryam, kamar yadda nasara suka yi. To yau abinda nasaran suka yi wallahi shi suke kwafa suna yi. Kaga kenan ba daga mu bane, Annabi sallallahu alaihi wasallam din ne ya faɗa. In har da gaske ƙaunansa kuke yi, to ku tsabtace addinin kun, kamar yadda wasu daga cikin 'yan ɗarikun suka fito yanzu suke ƙoƙarin tsabtace addinin ko suke barranta daga ire-iren waɗannan abubuwan, kuma har cikin ransu har hakan ma yakan zamto musu sanadin da za a kama a ɗaure a yi abubuwan da za a yi na rashin mutunci. Ka gani, mai hankali zai gane cewa wallahi masoyansu ne mu Ahlus sunna da muke ƙoƙarin mu kame ku ga barin saɓa wa Annabi, wuce gona da iri, faɗan maganganu na kafirci, faɗan maganganu na mayar da shi Allah, na wato kamanceceniya da Kiristoci kamar yadda ya hana. Wallahi taimakon ku muke yi, abun ku gode mana ne, abun ku yi mana addu'a ne na fatan alkhairi, saboda Annabin sallallahu alaihi wasallam shine ya hana, yace kada ku kambama ni kamar yadda nasara suke kambama Isa ɗan Maryam. Nasara suna ɗaukan shi Allah, suna rantsuwa da shi, in suna da buƙatu suna tambayan shi, suna liƙa hotunan, suna wasu abubuwa wanda yake ba daidai ba. To kuma yanzu kuna yi. A ko shekaran jiya kwanaki kaɗan dai zan iya tunawa da ya wuce, ire-iren ku na je na wani shagon littafi, na ga wani littafi kuna ƙaryan son Annabi salama, amma sun yi rubutu sunan littafin nan Baru Uwa Uba, littafin bokanci ne. Sun rubuta sunan Annabi salama rubutu na rashin ladabi. Har wayo akwai abokina Shafi'i da ya ga wani bawan Allah yana waya da wata, yana gaya mata ta rubuta sunan Muhammad ko sunan wane ne, ta bankara memun ɗin ta sa kaza kaza kaza.
Wallahi ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai sunan shi ne, shi da nufin sunan annabin aka rubuta a gurin, mutum ya wulaƙanta, wallahi tallahi, wallahi tallahi wannan ba ma tare da shi, kuma yayi abin da ya cancanci ka iya cewa ma wato yayi abu na kafirci, ko yayi abu na wato fita a musulunci, ko yayi abu na wato halaka. Saboda haka wannan abu ne wanda duk mai son gaskiya zai fahimci inda muka sa gaba, zai fahimci inda kuma waɗancan suka sa gaba. Mun sa gaba ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallama shine muke so ya mana jagora, su kuma shehunansu da waɗanda suke kira da waliyai wanda babu stamp daga Allah da manzonsa, sai dai a mafarkansu da ƙarairayinsu kawai suke zuwa. Ka je ka yi damfaran ka mana, sai ka fake da Annabi, sai ka fake da Annabi, sai ka yi ƙarya. Annabi yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi wurin zaman sa a wuta. Yau wata za ta fito a cikin su ce ai Annabi yana zuwa yana taya ta hira, ai Annabi ya riƙe kanta, ai Annabi kaza, ai ta Annabi kaza. Saboda raini a cikin mutanen nan za su fito su ce ko Annabi ya hana su wallahi sai sun yi. Su ne suke fitowa su ce wallahi Annabi ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani, a lokacin kuma suna ganin girman shehinsu. Su ne suke fitowa su nake cewa wallahi salatin da ya fito daga bakin Annabi bai kai salatin da ya fito daga bakin wani ƙato gardin banza ba, wanda babu ba mu san shi ba, shi ma bai san shi ba. Su ne suke fitowa suke cewa in Annabi ya zo in bai bi shehinsu ba za su yi masa kaza, suka faɗi kalma na ihana gare shi. Waɗannan har suna da bakin magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Kar na tare lumfashinka, kamar yadda aka fara a yi wa kowa adalci. Ai su ma suna faɗa cewa a cikinsu akwai bara gurbi, akwai wanda suke su 'yan abun nan ne, 'yan wuce makaɗi da rawa ne, akwai 'yan faira ne ake ce ba abun nan, 'yan abun nan.
Na'am.
To wannan ku wa'anda kuke faɗa yawanci wa'anda su ma sun yi tir da Allah wadai da abubuwan da suke yi, ku kuma sai kuna ɗauko 'yan haƙiƙa kenan, na'am, 'yan haƙiƙa, sai kuna haɗawa da 'yan haƙiƙa da kuma 'yan ɗariƙa na gaskiya kuna musu kuɗin goro.
To alhamdulillah, Malam Abu Jafar, mu dai wanda muke danganta kanmu ga Ahlus Sunna ba mu kwan mu sai da zakara. Ka gani, kaga a gefe na ga sunan, ga sunan. Waɗannan kusan duka littattafai ne na ɗarika. Dama nakan in zan yi karatu wanda yana da alaƙa da su nakan ajiye su a gefe, ba kyamara bai gani ma, balle wani ya ji shakkan zuwa ya zo ya yi ƙarya ko ya yi tunanin zai zo ya ci da buguzu. Wallahi wannan duk abubuwan da nake faɗa na san me nake faɗa, kuma zan iya bakin da cewa su suka jawo raina annabin. Me yasa a cikinsu, ko kuma su suka jawo aka kai annabin matsayin Allah a cikin littattafansu? Kai ba annabin ba, har shehunansu ba. To Malam Abu Jafar, mun yi karatu a baya, na karanto a cikin su Rimawu, cikin Jawahirul Rasail, cikin su Kashiful Ilbasi, na karanto su cikin Durratul Kharida, na karanto a cikin wato su wannan Jawahirul Ma'ani, na karanto a cikin Albayan wa Tabyin, duka na karanto hujjaj da barahin, ba su iya zuwa sun tanka ba. A cikin ƙasa'id nashi na su wato Tuhfatul Atyabi, cikin su Rihla Kwarakiniya, su cikin Diwanu, duk mun karanto maganganun su wanda yake gwada cewa shehunan su ma tamkar ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi bai taba iddiyayin yana da irin wannan matsayin ba. Kai duk wani matsayi da Annabi sallama ma ya ce an bashi, zaka samu shehunan su ma sun zo sun ce an ba su. To me yasa sai a cikin su ake samun waɗannan mahaukatan ne? Abin tambayan fa kenan. Me yasa sai a cikin su ake samun waɗannan masu raina annabin? Abin fa tambayan kenan fa. Idan kuma suka ce wai su kaza wa ƴan kaza ƴan kaza ba a cikin su suke ba, to ai mukan ɗauko littafi mu ce to wannan kuma ai wannan shi suke kafa hujja da shi. Sai dai su yi ta kwane-kwane, sai dai su yi ta kwane-kwane. Mu in kun danganta mana wasu aƙidu ko ƙungiyoyi, ku ɗago ku ce ga su nan inda suka karanta suka ce kazan nan da suke gashi nan a ciki, ku ɗauko ku karanta. Mu kuma mukan ɗauko mu karanta mu ce kazan nan da suka ce fa gashi nan a nan.
Kuma Sheikh, sun ce kuma Ibn Taymiyyah ai kun ɗauki annabi tunda yana shar'anta muku kuna ɗauka.
To wannan zancen su ne, amma ba su isa su gwada wani littafi da Ibn Taymiyyah yake faɗan falalansa ba, Ko ya kawo wata ibada wacce ba ta annabi ba ya ce idan an yi ana da lada kaza da kaza da kaza, ko ya ce dole a so shi, ko kuma ya yi irin abin da suka yi, babu wannan. Kuma sai yanzu kaga har na zauna har zan tashi ban kira sunan Ibn Taymiyyah ba, kai ka kira sunan shi, amma ɗan ɗarika ba zai taɓa iya zama har ya tashi bai kira sunan shehu nan. Kai in zai zauna ma sai ya yi, in dai na gaske ne, sai ya nemi agaji da himman shehi. Kaga suwaye suka ɗauke wani annabi kenan? Kaga ba wannan magana, ba wannan magana. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga bata. Malam Abu Jafar, ba za ka kai na awa guda ba, insha Allah ni na gama kenan, kuma zan tsaya a nan a wannan gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, kurakurai muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana saboda ƙarancin sani ne, wanda wato muke roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ilimi mai albarka wanda za mu amfani sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala kada wato ya kama mu da abin da wawayen daga wawayen cikin mu suke aikatawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, jama'a ku yi haƙuri mu samu malam. Matsalan ya zama da ni da shi yau kowa yana fama da matsalan sadarwa, amma dai insha Allahu kam za mu duba da cewa ma lokacin shi ya kai, tunda ɗazu dama yana maganan lokaci. Ku yi mana haƙuri don Allah ku ta waya mu same shi inda dama, in zai zo ya ƙarasa ya rufe mana da addu'a. To, gashi muna. Assalamu alaikum Sheikh. To, jama'a ku yi haƙuri. Mun yi magana da malam gaskiya, shi ma yana fama da matsalan sadarwa wanda ni ma na ɗan yi fama da shi, ko ina fama da shi ma. Kusan dai mun yi matsaya akan cewa za mu dasa aya sai dai ko zama na gaba idan Allah ta'ala ya ba mu dama sai a ƙara faɗaɗa shi darasin kenan, yadda za a ɗauko wasu fa'idoji a kuma alaƙanta su da shi wannan zaman da muka yi insha Allah. Don haka a taƙaice muna ba wa su masu kallon mu ko muna ba ku haƙuri, da kuma shi ma malam ya ce a ba ku haƙuri, insha Allah za mu zo mu ɗora akan wannan zama idan wani lokacin ya samu da yardan Allah.
Don haka na ma so ya rufe mana da addu'a, to amma dai abun bai samu ba. To don masu bibiyar mu, gabanin mu tashi, akwai mutane ɗaya biyu da ba za ka iya mantawa da su ba, kowane lokaci suna ƙoƙarin bibiya. Malam Ibrahim Ali, Allah ya saka maka da alkhairi. Umar Baba, Allah ya saka maka da alkhairi. Adamu Abdullahi, Allah ya saka maka da alkhairi. Abubakar Adamu, Allah ya saka maka da alkhairi. Abubakar Sadiq, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu Umma, Abu Ummu Ais, to Allah ya saka maka da alkhairi. Idris ya ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Adamu Shu'aibu, Allah ya saka maka da alkhairi. Da dukkan sauran wanda suka bibiye mu tun daga lokacin da muka fara har zuwa wannan lokaci, da kuma ma wanda ba su samu bibiyar mu ba a daidai wannan lokaci, muna gaishe ku, muna kuma yi muku fatan alkhairi a kowane lokaci. Malam Muhammad, muna muka fatan alkhairi, muna muka barka da wannan lokaci. Amala Hashimu Musa, kwana biyu ka ɓata, na daɗe ban ji ka ba gaskiya. To ya yi kyau, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da dukkan sauran masu bibiyan FM a kowane lokaci. To jama'a, za mu dasa aya, wanda bai ji sunan shi ba sai ya yi haƙuri ya kuma yi mana afuwa da aikin gafara. Sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya ba mu dama, muna gaishe da kowa da kowa. Da wannan nake ce muku sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya ba mu dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.